To kaga kenan ya ce idan mace ta ɗauki jinjiri don gadarar ta sa mai famfas, ya yi fitsari a cike, ba haya a ciki, tana sallah da shi, najasa take ɗauke da shi, don haka babu sallah, babu ko shakka. Wannan zaka gani a Kashaful Qina, mujallal na farko, shafin 289. Haka nan Al-Majmu na al-Imam Nawawi, mujallal na uku, shafin 157, fi mazahibil ulama fi man salla bi najasatin nasiyaha. Amma idan a halin mantuwa ne fa, misali da ta ɗauki yaro, yaron yana da tsafta, sai da ta gama sallah sai ta ga ashe yaron ya yi mata fitsari. Jumhurul ulama suna cewa la i'adata alaiha, wannan sallar ba za ta sake ba, sallar ta inganta. Saboda asali ai kafin ta yi sallar tana da yaƙini yaron yana da tsarki, ba ta sani ba a rashin sani, kuma Allah bai kama mutum akan abin da ya na rashin sani ko kuma kuskure. Wannan ita ce fahimtar sahabbai kamar Abdullah bin Umar. In ka dawo ga tabi'ai akwai su Sa'id ibn al-Musayyib, al-Imam Tawus, Ata bin Abi Rabah, Salim bin Abdullah bin Umar, Mujahid, al-Imam Sha'bi, al-Imam Nakhai. Mafi yawan malaman sunna abin da suka tabbatar kenan. Wannan yana Kitabul Majmu, yana Kitabul Majmu a mujallar na uku, shafin 157. Don haka wannan ita ce mazhabar al-Imam Malik shi kansa, wa huwa qawiyyun fi dalil wa huwa al-mukhtar. Wajibi ne mata su mai da hankali ta wajen najasa, saboda shi yaro ba shi da hankali, yana iya fitsari a ko da yaushe ko ya ba haya a ko da yaushe. To mace ta riƙa lura da tufafin da fitsarin ya taɓa da inda wannan najasa ya taɓa, saboda wurare abu guda uku: da tufafin mai sallah, da jikinsa, da wurin sallah. Matukar akwai najasa, wannan sallar Allah bai karɓe ta ba. Ibn Usaymin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, mujalla na 12, shafin 390, ya ce fa in salla wa badanuhu najisun, idan mutum ya yi sallah alhali akwai najasa a jikinsa, aw qad asabatu najasa lam yaghsilha, aw thawbahu najisun, aw buqatuhu najasa, fa salatuhu ghairu sahiha. Mutumin da duk yayi sallah akwai najasa a jikinsa, ko akwai najasa a wurin da yayi sallah, ko akwai najasa a tufafinsa, wannan sallar bata inganta ba. Wannan shine abin da galibin malaman sunna suka tabbatar. Lakin law lam ya'lam bi hadhihi najasa aw alima biha thumma nasiya aw lam yaghsilha hatta tammat salatuhu fa inna salatahu sahiha. Da a ce mutum bai sani ba, sai da ya gama sallah sai ya gane ashe dai akwai fitsari ko akwai ba haya a jikin wannan tufafi, bai sani ba, ya yi iya ƙoƙarinsa. Saboda haka misali mace tana da ma tufafin da ta ware saboda sallah, ashe bata sani ba wannan tufafin ma akwai najasa a jiki, sai bayan ta yi sallah sai ta gani. To wannan sallar ba za ta sake ba, sallar ta inganta, saboda abin da ya faru don akan kuskure ne, akan rashin sani ne. Me ya hujja? Saboda hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah yana sallah da sahabbai, ana cikin sallah sai aka ga annabi ya tuɓe ya kwaɓe takalmansa. Fa khala'a an-nasu ni'alahum, sai mutane ma suka kwaɓe takalmansu, saboda a zamanin annabi akan yi sallah da takalma, don masallatansu ba irin namu ba ne da aka sa kafet, masallatansu ƙasa ne. To da annabi ya kwaɓe takalmansa sai sahabbai suka kwaɓe takalmansu. To bayan annabi ya gama sallah sai ya tambayi sahabbai, lima khala'tum ni'alakum, don me yasa kuka kwaɓe takalman ku? Sai suka ce ra'ayna ka khala'atan khala'ana, mun ga ka kwaɓe naka takalmin, shi yasa mu muka kwaɓe namu saboda koyi da kai. Sai annabi ya ce to ni ga dalilin da yasa na kwaɓe nawa, inna Jibrila atani fa akhbarani anna bihi ma khabatha. Muna cikin sallah sai mala'ika Jibril ya zo ya ce min, ya Muhammad, takalman ka ɗin nan fa akwai najasa. To da mala'ika Jibril ya gaya wa annabi, sai annabi ya kwaɓe sai ya tura su gefe. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 658. Kaga kenan da a ce sallar ta ɓaci saboda rashin sanin annabi, tunda annabi bai sani ba ne sai da mala'ika ya zo ya gaya mishi. Da a ce sallar ta ɓaci, lasta anafan nabiyyu salata, da annabi zai sake fara sallar ne daga farko. Amma kaga annabi bai sake fara sallar ba, sai ya kwaɓe takalma sai ya tura su a gefe, sai aka ƙarasa sallah kawai.
Kaga ya gwada cewa farkon sallan zuwa lokacin da annabi ya kwaɓe takalma an yi da najasa, amma kuma annabi bai sani ba, saboda haka sallar ta inganta. Shi ne ya sa galibin malaman suna suke cewa ai idan mutum ya jahilci cewar akwai najasa a tare da shi, to wannan uzuri ne a wurin Allah. Saboda haka ko da ya yi ibada, wannan ibadar ba a cewa bata inganta ba. To wanda a ƙarƙashin nan akwai wanda shi ma fatawar tana da asali, babu shakka. Za ka ga wasu malamai na cewa idan mace ta yi ma yaro tsarki, nan ma alwalanta ya warware, kuma ba gaskiya ba ne. Don mace ta yi ma yaro tsarki, ba shakka akwai saɓanin fahimta a kai da za ka gani, kuma har zuwa yau akwai malaman da suke ganin in dai mace ta yi ma yaro tsarki, in tana da alwala, alwala ta warware. Za ka gani a fatawar lajina, mujallar na 5, shafin 265, lamsul aura biduni ha'ilin. Su a ganin su in dai aka taɓa al'aura, in dai mace ta taɓa al'aura, sawa'un kanal malmusu sagiran au kabira, yaro ne ko babba, kaga kenan ko da jinjiri ne, in mace ta taɓa al'auransa alwalanta ya warware. Wannan zaka gani a fatawar lajina, mujallar na 5, shafin 265. Amma mafi inganci shine alwalata bata warware ba. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Saboda haka dan mace ta yi alwala ta yi ma yaro tsarki, alwalanta na nan, alwalanta na nan. Wannan shine zaka taras a littafin Sahihu Fiqh Sunna, yana juz'i na farko, shafi na 136. La wudu'a ala man massa dhakara as-saghir li'annahu yajuzu massuhu wa nadhur ilay. Babu, ba a cewa alwalar mace ta warware saboda ta taba al'auran yaro ƙarami. Saboda me? Shari'a ta halatta mata ta taba al'auran nasa, ta yi mar wanka, ta yi mai tsarki. To don me za a ce kuma idan ta taba al'auran alwalanta ya warware? Wannan fahimtar gaskiya akwai ta har yanzu, akwai ta har yanzu, babu shakka, amma dai ba fahimta ce mai inganci ba. Sai a ƙarshe ƙa'ida da ya kamata mu sani. Babu shakka wannan ƙa'idar ya kamata a ce mu sani. Duk wannan karatu da muke, in ka lura za ka ga muna nuna cewa jami'u ahkamid din, duk wani hukuncin addinin musulunci tsakanin maza da mata sawa'an bi sawa'in, babu bambanci. To wannan ka'ida ce da ya kamata mu sani. Idan ma har kaga an samu bambanci tsakanin ibadar mace da na namiji, to za ka taras a dalilin bambancin jinsi ne, saboda jinsi ya bambanta, shi yasa aka samu wannan hukunci. Kamar misali, ai kaga mace tana wankan haila, amma maza ba sa wankan haila. Me yasa maza ba su wankan haila? Saboda ai haila ta shafi jinsin mace, saboda haka yasa maza wannan bai shafe su ba. Amma in ba ta inda aka samu bambancin halitta tsakanin namiji da mace ba, to kamata ya mu sani cewa shari'a bai ɗaya take, babu bambanci a tsakanin maza da mata. Kuma malamai sun mana faɗakarwa a kai, kamar misali Ibnu Hazmi. Ibnu Hazmi shekararsa 990 rabuwansa da duniya a yau, 990, Allah ya fi masa. Yana da littafin usul da ake kira Al-Ihkam fi Usul al-Ahkam, a juzu'i na 3 shafin 337, ya ce wa kana Rasulullahi mabu'uthan ila rijali wan nisa'i. Allah da ya aiko Annabi Muhammad, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga maza da kuma mata, ba'athan mustawiyan. Aiken da Allah ya yi ma annabi zuwa ga maza da mata, wato saƙo ne madaidaici, babu bambanci a tsakanin maza, babu bambanci a tsakanin da mata. Khitabullahi ta'ala wa khitabu nabihi lirijal wa nisa khitaban wahidan. Yana cewa qad tayaqqanna anna rasulullahi mab'uthun ilaihinna. Mun tabbatar yanda Allah ya aiko Annabi Muhammad zuwa ga maza, haka Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mata. Kama huwa ila rijali wa anna shari'ata allati hiya shari'atul islam lazimatun lahunna kalzumiha lirrijali. Shari'ar musulunci ta lizimci mata kamar yanda shari'ar ta lizimci maza. Saboda haka duk inda kaga Allah ya yi kira alkhitabu bil ibadati, a bauta mar, Wal ahkam, ga dokoki, mutawajjihun ilaihinna, to zaka samu ka tawajjuhihi ila rijali, yanda Allah ya yi magana da mazan haka Allah yake magana da mata, illa ma khassahunna aw khassar rijala min hunna dalilu, sai dai inda aka samu wata hujja ƙarara da ta bambanta mace da namiji. Kamar misali, tufafin mace a sallah ba irinsa ba ne dokar da ta shafi maza. Saboda me? Saboda wancan magana ta manzon Allah cewa gaba ɗaya mace al'aura ce, kaga wannan kuma bai shafi maza ba saboda jinsin halittanta. Wa kullu hadha yujibu alla yufrada ar-rijalu dunahunna bi shay'in. Shine Ibn Hazm ya ce don haka babu ta inda maza suka keɓanta da wani hukunci banda mata, wanda ya zama qad sahha al-ishtirakul jami' fihi illa bi nassin aw ijma'in, sai dai idan an samu wata hujja daga manzon Allah ko an samu ijma'in fahimtar malaman sunna. To haka shi ma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda shi kuma shekararsa 695 rabuwansa da duniya a yau, akwai littafansa masu albarka, daga ciki akwai Ilamul Muwaqqi'in a juz'i na biyu shafin 114, ya ce al-hikma fi musawatil mar'ati war rajuli lirrajuli fi ba'd al-ahkam duna ba'd. Zaka iya samu a wasu hukunce hukunce an samu bambanci tsakanin maza da mata. Yace fa hadha aidan min kamali shari'ati wa hikmatiha, wanda yana daga kamalar shari'ar da Allah ya aiko Annabi Muhammad da ita. Saboda shari'a Allah ya kawo ta inda ta dace da mutane, ta dace da kowane, hajatu ahadi sinfaini ilaiha ka hajatu sinfil akhar. Don haka idan aka ce sallar jam'i farilla ce ga maza banda mata, na'am, saboda me? Saboda shari'a ta fi kwaɗaitar da zaman mace a gida, sallata a gida ta fi lada. Manzon Allah ce ko da kuwa za ta zo masallacin manzon Allah ne. Wato da matar da ta zo aka yi sallar jam'i da ita a masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da matar da ta yi sallah a ɗakinta, matar da ta yi sallah a ɗakinta ta fi lada. Manzon Allah da kansa ya faɗa. To kaga kenan an samu bambanci tsakanin hukunci. Maza wajibi ne gare su je sallar jam'i sai dai idan akwai larura. Amma su kuma mata fa, su ma akwai inda ta Allah ya ware su da wani hukunci na daban. Yace amma in ka dubi gaba ɗaya shari'ar zaka ga babu ta inda Allah ya bambanta. Saboda haka da zakka da azumi da tsarki da sallah gaba ɗaya hukuncin ɗaya ne tsakanin maza da mata. Kuma wannan shine don malamai suna cewa Allah da ya tashi bayanin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani, Allah ya yi bayani ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam misali a wurare guda bakwai, za ka ga mutane yake kira. Idan aka ce mutane, kaga kenan ya shafi maza da mata, farar fata, bakar fata, al'arabu wal ajamu. Misali a Suratul Nisa'i aya ta 79, ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsika wa arsalnaka lin-nasi rasula. Mun aike ka manzo ne zuwa ga mutane. Kaga Allah ya ce zuwa ga mutane, wa kafa billahi shahida. Ashe kaga an Allah bai ce zuwa ga maza kadai ba. In an ce mutane, maza da mata. A Suratul Nisa'i aya ta 170, ya ayyuhan nasu qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu khairan lakum. Ya ku mutane, manzo ya zo muku da gaskiya. Kaga nan ma Allah ya ce ya ku mutane. Sannan a Suratul Nisa'i har yanzu aya ta 174, ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Nan ma Allah ya kira mutane. Haka in ka dawo Suratul A'raf aya ta 158, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu fa aminu billahi wa rasulihi. Kaga nan ma Allah ya kira mutane. A Suratu Hudu aya ta 5, aya ta 17, Allah ya ce afaman kana ala bayyinatin min rabbihi wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'iduhu. Sai Allah ya ce fala taku fi miryatin minhu innahu al-haqqu min rabbika walakinna aktsaran nasi.
Kaga ya gwada cewa mutane gaba ɗaya ne Allah ya aiko Annabi Muhammad zuwa gare su. Wannan shi yasa Muhammad al-Amin Shankiti a littafin Adwa'ul Bayan a tafsiri ya ce sarraha ta'ala fi hadhihi al-aya, Allah ya tabbatar a wannan aya ta 17 ta suratu Hudu, Allah ya tabbatar da cewa Qur'ani babu mai kafircewa ga Alƙur'ani face ɗan wuta ne. Duk mutumin da ya kafirce da Alƙur'ani to babu shakka makomarsa wuta ce, Allah ya tsare mu. Dan ka dubi ayar abin da Allah ya faɗa, wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'iduhu. Duk wanda ya ƙaryata Alƙur'ani daga kowace jama'a to alƙawarinsa shine makoma wuta ce. Sai Suratul Anbiya'i aya ta 105, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga nan ma Allah bai ware maza ko mata ba. In ka dawo Suratu Saba'i, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi, wannan yana aya ta 28, walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Kaga ya gwada cewar manzon Allah gaba ɗaya Allah ya aiko shi ne zuwa ga maza da mata, zuwa ga duniya bai ɗaya, zuwa ga jar fata da bakar fata. Saboda haka Allah yake kira ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu. Kuma an samu hadisin Jabir wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'istu ila kulli ahmarin wa aswadin, Allah ya aike ni ga duk wani jar fata da bakar fata. Kaga manzon Allah bai ce maza kaɗai ko mata ba, duk wani jar fata da bakar fata. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 815. Shine Ibn Taymiya yake cewa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ursila ila thaqalaini. Shi Annabi Muhammad Allah ya aike shi zuwa ga mutane da aljanu, al'insi wal jinni, walam yursal ila mala'ika. Amma Allah bai aiki Annabi Muhammad zuwa ga mala'iku ba. Allah ya aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutane da aljanu, mazansu da matansu. Fa kullu insiyyin aw jinniyin kharaja anil imani bihi fa huwa aduwwun lillah. Saboda haka duk wani dan adam, duk wani aljani, namiji ko mace, wanda ya bar sunnar Manzon Allah to babu shakka yana fadawa cikin makiya Allah. Allah ya tsare mu. Don haka babu wani bambanci tsakanin maza da mata ta yanda Allah ya aiko Annabi Muhammad. Kuma in ka dubi Alƙur'anin ma zaka ga almusawatu fi takalifi shar'iyya min ar-rajul wal mar'a. Zaka ga Alƙur'ani bai nuna mana bambanci tsakanin mace da namiji ba. Alal misali na ɗaya a Suratul Ma'ida inda Allah ke magana akan sata, aya ta 38 ya ce wasariqu wasariqatu, sannan sai Allah ya ce faqta'u aydiyahuma, ɓarawo da ɓarainiya sai aka ce a yanke hannuwansu. Kaga Allah bai bambanta ɓarawo namiji ko mace, a'a. In ka dawo na biyu Suratul Nur, misali na biyu a Suratul Nur aya ta 2 a farkon sura da Allah ya tashi magana akan zina, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaciya da mazinaci ku yi bulala ga kowannensu idan musu taɓa aure ba kenan, a yi musu bulala 100. Kaga ba bambanci tsakanin mace da namiji. Na uku, in ka dawo Suratul Nur har yanzu aya ta 30 zuwa 31 da Allah yake maganan a tsare gani, a tsare gani. Saboda haka idan ana cewa ai bai kamata matar aure ta zama mai leƙe ba, to ai da maza aka fara magana. Shi kansa namijin bai kamata ya zama to mai leƙen ba. Da Allah ya tashi magana game da gani ya ce ƙullil mu'minina, sai aka fara da maza, ka gaya wa muminai ya gubbu min absarihim, su runtse ganinsu, wa yahfazu furujahum, su tsare al'aurarsu. Sai Allah ya ce zalika azka lahum, wannan shine yake zama mafi tsarkaka gare su, inna Allaha khabirun bima yasna'un. Sai da aka fara da maza sai Allah ya ce wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, kuma ka gaya wa mata su rintse ganinsu, wa yahfazna furujahunna, kuma su tsare al'auransu. Kaga sai fara da maza, a tsare gani, a tsare al'aura, mutum ya zama to mai runtse gani. Haka nan kuma Allah ya faɗa game da mata a nan Suratul Ahzabi, domin babu ma suran da ta zo da bayanin da take daidaita maza da mata kamar Suratul Ahzabi. Don in ka dubi aya ta 36, Allah ce wa ma kana li mu'minin Sai ce wala mu'minatin, baya taɓa halatta ga mumini. Sai aka ce haka ita ma mumina, idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Idan aka ce Allah ya hukunta abu, annabi ya hukunta abu, to idan mutum yana da imani bai kamata ya zama yana da wani zaɓi ba. Duk wanda aka ce masa ga sunnar Manzon Allah, to ba abin da ya rage face ya rungumi wannan sunna, namiji ne ko mace. Kaga Allah ya daidaita, ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. In ka dubi aya ta 35 ta suratul Ahzab har yanzu, inda Allah yake daidaita maza da mata, innal muslimina, sai ya ce wal muslimati, wal mu'minina wal mu'minati, wal qanitina wal qanitati, was sadiqina was sadiqati, was sabirina was sabirati, wal khashi'ina wal khashi'ati, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, was sa'imina was sa'imati, wal hafizina furujahum wal hafizati. Sai Allah ya ce wadh-dhakirina Allah kasiran wadh-dhakirati. Duk inda Allah ya kawo maza sai kawo mata, saboda ya nuna maka babu bambanci. Sai a ƙarshe Allah ya ce a'addallahu lahum maghfira, Allah ya yi musu tanadin wata gafara wa ajran aziman, da wani lada mai girma. Allah ka sa muna cikin waɗanda ka yi wannan tanadi na gafara gare su. Allah ka sa muna cikin waɗanda ke samun wannan lada mai girma. Allah ka karɓi ibada da muka gabatar, Allah ka gafarta mana kurakurai, Allah kuma ka inganta imaninmu. Allah Maɗaukaki ka karɓi ibada da muke gudanarwa, ka gafarta mu gabatanmu. Allah ka yi albarka ma zuriyarmu, Allah ka kyauta ƙarshenmu. Ai, tambayoyin suna da yawa ko? Ok, kayan kayan. Oh. To ga wanda mai tambaya, yaya matsayin sallar mace wacce kafanta yake waje? Ta yi mun gama magana ko? Me sallah? Sallah ta yi? Babu sallah. Ai magana da muka yi kenan. Me yawa ko bata zo da farko ba? Ya halasta in mace na sallah ta amsa kiran mijinta? Idan sallar farilla ne ba za ta amsa ba, amma idan na nafila ne ya kamata ta katse. Yaya matsayin iqama a wajen mace yake? Ina ga mun amsa ko mun yi magana akai. Ya halasta mace ta yi sallah babu kaya a jikinta, sai dai dogon hijabi, babu shakka. Abinda manzon Allah da kansa ya faɗa kenan. Inda a ce mace tana da mayafi ta yafa, babu komai a jikinta, daga wannan mayafi ta rufe kuma kanta, sallah ta inganta. Haka inda za ta sa dogon riga, ko da babu siket, babu wani abu a jikinta, abinda ake so shine duk jikinta ya zamanto yana rufe, sallah ta inganta. Wannan kuma zaman sallar asuba daban yake da zaman sauran salloli, babu wani bambanci. Zaman sallah duk iri ɗaya ne. Kamar ba shakka akwai saɓani da aka samu, kamar misali al-Imam Ahmad shi yana ganin al-iftirash shine ya kamata a yi shi a sallar asuba. Al-iftirash shine mutum ya shimfiɗa kafar hagu ya zauna a kanta, ya kafa kafar dama. Wannan an fi son ta a zaman tahiya na farko ko zaman sallar asubahi, saboda bambanta tsakanin zaman da za a yi. Wancan kuma zama na ƙarshe shine sai a yi tawarruk, kamar yadda aka ce wajen sallah to da tufafi su kasance masu tsarki. To idan mutum yana kokwanto da najasa a waje sai ya ɗaura da ruma, an gama. Ai babu ko shakka, dama abin da ake gudu kenan, ya zama ka yi sallah kai tsaye kana taɓa najasa ɗin. Amma idan aka ɗora da ruma, magana ta ƙare. Ita najasa gaba ɗayanta idan baka ganin ta to tana da sauƙi. Kamar misali ya kwalta, babu wanda bai san cewa kwalta akwai najasa ba, amma tun da ba a ganin ta sai zaman to mutane na sallah akai kuma sallah ta inganta, saboda baka ganta ba. Tunda baka ganta ba, hukuncin ta bai hau kanka ba. Amma mutumin da kamar misali kai kaga lokacin da wani ya fitsari, wannan fitsarin ya bushe, kana gani wani kwaltan ta busar da wurin, to kai ba za ka yi sallah akan wurin ba, saboda ai kai kana da yaƙini wannan gurin najasa ne. Amma inda za a ɗora darduma, Shikenan, najasa ba za ta taɓa jikin mutum ba. Ina jin waɗannan sun ƙare kenan ko? Akwai saura har yanzu? A to. Ina jin wannan shawara ce ko? A ƙara masa lokuta na lecture ko kuma ko da sau ɗaya ko kuma kowane wata ko? Ikon Allah. Ba laifi. Duk wata a tara mata a yi musu nasiha ko? Allah ya ba mu dama. Mutum ne yana tuƙi sai ya banke mutum bisa kuskure, nan take mutum shida suka mutu, amma dangin waɗanda aka kashe sun yafe. Yanzu azumi nawa? Zai yi azumi 60 sau 6. Ai kowane rai yana buƙatan kafara. Saboda haka wanda ya sababin mutum shida, kafara 60 sau 6. Amma kuma ba wai dole ne ya yi su a jere ba, yana iya kafara mutum ɗaya ya huta, ya sake kafara wani mutumin ya huta har da ya gama. Amma dai kafara kan dole sai ya na mutum shida. Shin wajibi ne idan mutum zai yi sallar nafila sai ya tada iƙama? Allah ya saka da alheri. Wannan ba daidai ba ne. Ita nafila gaba ɗayanta babu mai iƙama. Babu wata nafila gaba ɗaya, manyan nafilfilu da ƙanana, babu wata nafila da take da iƙama. Sallar farilla kaɗai ake mai iƙama. Wannan yana da kyau ba shakka. Sai menene hukuncin wanda ya sha azumi saboda ciwo kuma ba shi da sanin yaushe zai samu lafiya? Shin zai ciyar ne? A'a. Mutane suna kuskure game da azumi. Idan mutum ba shi da lafiya, ana duba irin rashin lafiyan. Idan wannan rashin lafiyan akan warke, to ba zai ciyar ba. Komai daɗewa idan ya warke zai biya ne. Misali, zazzabi ne, malaria ce, typhoid ne, jinya dai wanda an san akan warke, to ba zai ciyar da komi ba. Abin da Allah ya masa izini a Suratul Baqara shine ya aje azumin, amma idan ya warke zai rama, babu ciyarwa. To amma mutumin da yake jinyar da an san babu warkewa, akwai jinyar da an san babu warkewa. Misali, mutumin da ya samu cuta na hanta ko koda ko wani abu wanda an hana shi gaba ɗaya ya zauna ma da yunwa. Misali, dole ya ci abinci ko dole ya sha ruwa. Wannan rashin lafiyan, ko kuma yana da chronic ulcer, don ulcer ɗin mataki biyu ne. Idan ba ya zama chronic ba ne, to babu ciyarwa, sai dai a biya. Amma idan ya zama chronic, to mutum ciyarwa kawai zai riƙa yi, ba zai rama azumin ba. So ana la'akari da yanayin ciwon. Idan ciwon ana warkewa, to bai kamata a ciyar ba. Idan mutum ya warke zai biya. Sai don Allah a mana bayani yadda ake ciyarwa ɗin. To ciyarwa dama ka ba wa mutum abinci ne ya ƙoshi sau ɗaya, shikenan. Saboda haka inda za a yi take away guda ɗaya a madadin kowace rana kenan. In mutum ya take away kamar guda 10, kaga na kwana 10 kenan. Ko kuma a kowace rana yana ba ma almajiri abinci, yana samar abinci kowace rana har adadin kwanakin da aka sha. Idan mutum zai yi ruku'u, hannunsa ne zai fara taɓa ƙasa? Ruku'u kuma sujuda ne ko? Idan mutum zai yi sujuda, hannunsa ne zai fara taɓa ƙasa ko gwiwarsa? Wannan matsalar tana da saɓanin fahimta. Akwai malaman da ke ganin a fara tafiya sujuda da gwiwa, akwai waɗanda ke ganin a fara tafiya sujuda da hannu. Kuma gaskiya kowane yana da hujjarsa, muhawara ce mai tsanani. Amma mafi inganci shine a je da hannu, ka je sujuda da hannu, ka ɗago da gwiwa, ka fara ɗaga hannu, gwiwa ka kafin hannu. Amma zuwa sujuda ka fara sa hannu kafin gwiwa. Wannan gaskiya ya fi ƙarfin hujja a sunnar Manzon Allah. Amma dukkansu dalilai sun nuna akwai hujjoji a kai waɗanda ke nuna cewar ba laifi ba ne. Wani lokaci idan mata za su yi sallah a gidan biki, sukan sa ɗan menene, ɗan kwali su shimfiɗa su yi sallah a kansa kamar sallaya. Wannan ba laifi ba ne inda yana da tsarki. Wannan al'adar Larabawa ne. Yanzu in ka tafi Saudiya ma za ka ga, kamar misali mutanen ma Afghanistan, in ka ga mutum da rawani, to wannan rawanin darduma ne.
In ya tafi sallah ya ga ya jefa shi kawai sai kama sallah a kai. To ba laifi ba ne inda yana da tsarki. Wannan shine sharadi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.